Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso alhaƙiƙa ya zama kamar budurwa a siyasa, dole a neme shi saboda
Shugaban kasa hankalinsa ya da jikinsa, duk irin cusa kan nan da madugun nan nasu yake yi, lallai sai ya shigo jam'iyyar nan ta APC, wanda mu kuma shigo jam'iyyar APC baya zai mai da mu.
I've always said that the social media is garbage in, garbage out. I've seen some communities holding meetings on how they are going to develop their new states.
Zan yi amfani da wannan dama mu kuma nuna alhininmu bisa rashin tsari da kuma rashin haɗa kan 'yan jam'iyyar APC.
To jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfurin tsakiyar mako. Sunana Babangida Ali Abdullahi da zan gabatar da shirin tare da abokin aiki
Abubakar Umar. Masu sauraro, barkanmu da wani lokaci.
To Malam Abubakar, kwanci tashi dai, kaga wannan mako ma dai kusan zamu iya cewa mun ja tsakiya, kuma nan ba da jimawa ba insha Allah za ga an wuce shi.
Kwarai da gaske.
Siyasa dai ana ta fafatawa.
Ana ta fafatawa. Yana sai ƙara faɗi take.
Kwarai da gaske. To mu fara da leƙa majalisar da ta masu jajayen kujeru da majalisar a ranar Talatan ta gabata ta amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciyo bashin dala biliyan 21 domin a gudanar da ayyukan raya ƙasa a wannan shekarar da kuma shekara mai zuwa insha Allahu.
Wai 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 wai. Wasu sabbin bashin kuma za su sake ciwowa. To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa a iya biyan wannan basuka, ga na baya ana tarawa, sannan ga wasu sabbi za a sake ciwowa. To.
Rahoton kwamitin majalisar dattawa kan bashi da ake cewa daga gida da kuma ƙasashen waje, wanda shi shugaban kwamitin majalisar kan harkokin ciwo bashi, wato Sanata Aliyu Wamakko, ya gabatar, ya ce akwai bukatan a ƙara ciwo bashin dala biliyan 21 domin 'yan Najeriya su amfana da roman gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan shekarar da kuma shekara mai zuwa.
To Allah ya samu dace. Mu dai addu'a ne namu, baban gida, a koda yaushe.
Amin summa amin. To ka san dai a majalisar ana ta fafatawa kan batun ita Sanata Natasha Uduaghan da ake ganin cewar ta leƙa majalisar, kuma 'yan majalisar sun ce ba za ta samu damar shiga ba, wadda da ƙarshe ma dai ta juya ta ce kotu za ta ruga, duba da cewar kotu ta ba da umarnin ta dawo majalisar, amma kuma an hana ta shiga harabar majalisar duk da cewar majalisar yanzu ta tafi hutu.
Haka. Ta tafi hutu. Na ga za ta zauna kusan na watanni 2 fa kenan sai an dawo hutu.
Wato dai yanzu kenan za ta ci gaba da miƙe kafafunta a gida kamar yadda ta yi a baya, sai ta ƙara watanni 2, domin ko majalisar yanzu haka 'yan majalisar sun tafi hutu da za su je su dan huta na tsawon watanni 2. Ka san aikin majalisar nan fa daɗi gare, da ka ɗan yi wani aiki sai kuma tafi hutu, kuma biyan kuɗin hutu ake.
Ka ɗan kwanta ka sarara.
Kuma biyan ka za kuɗin hutu.
Kwarai da gaske. In ka ga dama ka tsallake ƙasar.
Yawwa.
Ka tafi can wata ƙasa ka huta.
Kwarai da gaske. To a gabanin huta majalisar ta tafi hutu ne dai shi shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya bayyana cewar yana takaicin yadda kafafen sada zumunta na zamani da ba su da turakun da za a dinga tantance bayanai da suke fita, da suka bayyana cewar majalisa ta sahale har ma an samar da sabbin ƙarin jihohi guda 12, da yanzu haka ma ya ce ya ga wasu suna mitin a matsayin wanda aka samu musu da jihar su domin yadda za su ci gaba da jan ragamar jihar, da ya ce abin takaici ne ƙwarai da gaske yadda ake mu'amala da social media a ƙasar mu Najeriya.
Reports in the social media. I've always said that the social media is garbage in, garbage out. So I hope that the way the Africans will use social media will not break the society. That's my only hope. It's important the public knows that the Senate of the Federal Republic of Nigeria has not even concluded the processes of getting a final report for deliberation on constitutional amendment. And therefore, no single state, proposed or otherwise, has been created. And even if
Gaskiya abin takaici ne, domin idan ka lura da irin yadda labarai marasa inganci ke fita, wallahi abin damuwa ne ƙwarai da gaske. Yanzu wani shi da ya ji labari ma a gidan rediyo sai ya je ɗauka a social media.
Can kuma zaka ji bankaura ne ba tabbaci a
Kala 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 kala. Yasa a baya ni na goyi bayan Sanata Ibn Allah da ya ce ya kamata a samar da doka domin ta yi iyaka da waɗannan kafafen sada zumunta. Labarukan ƙarya sun yi matuƙar yawa. Mu masu kafafen yaɗa labarai na gaskiya sai ka ga ma wani lokaci ba yarda da labarukan da muke fitar da su, bayan kuma mu sai mun tantance kuma muna da ƙa'idodin aiki. Amma shi harkan social media kutse ake, ba san ma ya aikin yake ba.
Ai ɗiba yaɓa ne kawai. Da ka ji labari ba tantancewa kawai sai a yaɓa, gaskiya ne ba gaskiya ba sai a jefa. Kaga wannan ai ba labari ba ne.
Gaskiya ne, ya kamata majalisa ta samar da doka da za a yi wa tukar hanci.
Kwarai da gaske, dan sauran ƙasashe ba haka suke ba.
Kwarai da gaske. To a hannu guda kuwa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ne aka sallama daga asibiti kayan kasan ya samu hatsari a makon da ya gabata. Eh, Allah cikin ikonsa ya samu lafiya amma sallame shi asibiti.
To alhamdulillah, alhamdulillah, dan na ji an ce har likitan nasu ya ce yanzu zai iya komawa bakin aiki.
Eh,
To Allah ya ƙara lafiya.
Allahumma amin. To ita kuwa babbar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta bayyana cewar idan Allah ya kama wannan Alhamis ɗin za ta gudanar da gagarumin taro da ake raɗe-raɗin cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai zama jagoran da zai sanar da sabon shugaban jam'iyyar APC da zai ci gaba da jan ragamar jam'iyyar, wato mai cikakken iko da zai mai gurbin Baba Ganduje.
To lallai, to wato kallo zai koma sama kenan.
Kwarai da gaske.
Yanzu sai mu jira ranar mu ga wa za a bayyana. Allah ya kai mu ranar.
Allahumma amin. Haka kuma ana raɗe-raɗin cewa, Malam Abubakar, akwai raɗe-raɗin cewar shi tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai fa dawo cikin jam'iyyar APC. Eh, shirye-shirye sun yi nisa ƙwarai da gaske, amma gan shi jiya sun yi kuskus da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ake ganin fa akwai yiwuwar fa nan da mako guda Kwankwason zai bayyana matsayarsa a siyasance.
Shi ma zai rungumi tsintsiya kenan.
Eh, akwai yiwuwar haka.
To wanda da ana ganin cewa APC ta shiga wani ne, to kuma aka ce Kwankwaso ya dawo, kuma ana ga kuma ƙarfi ya ƙara ƙaruwa kenan. To.
Ka san jam'iyyar APC tana ta ƙoƙarin lalube ne kar Kwankwason ya kubce mata, duba da yadda haɗakar su 'yan Rufai da Satiku take ƙara ƙarfi.
Wancan maja kenan.
Eh, waccar maja ɗin. To kuma ga magoya bayanta da dama suna ta sulalewa, sai ta ga bakar gara ta rungumi miliyan 1 ƙuri'a ɗin nan na Kano ɗin nan kar ta kubce.
Kwarai da gaske. To shi kenan, to Allah ya kai mu.
Allahumma amin. To kan haka ne muka taɓa li da Dr. Bati Bako, masana harkokin kimiyyar siyasa, da ya mana tsokaci akan wannan zawarcin Kwankwaso da jam'iyyar APC take.
To.
Shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso alhaƙiƙa ya zama kamar budurwa a siyasa, dole a neme shi saboda mutum ne wanda yake ya riga ya san alƙiblar sana'o'in da su ne magoya bayan suke binsa, ma'ana matasa wanda suke tsakanin shekara 16, kana nufin daga nan zuwa shekara ta 2027 zuwa 35, su ne ajin kuma su ne kusan kashi 90 cikin 100 na yawan al'ummar Najeriya. Saboda haka farauto shi shigo wata jam'iyya ta haɗaka ko ta gwamnati wajibi ne. Wannan ganin da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wannan yana nuna maka cewar ba sa so APC Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya subuce musu. Babu wani ɗan siyasa a mu dai arewacin Najeriya wanda yake da abin da muke cewa wato target audience, ma'ana wa'anda ko ajin al'ummar da yake so su ribace su dan a ci zaɓe su goyi bayan jam'iyyarsa, ba mai iya irin wannan lissafin ka gaskiya kamar shi. Saboda haka ita kuma la'alla gwamnati ko su wanda suke da haɗaka sun san ina da wannan lissafin, saboda haka kowa dole ije ya zaurce shi.
Tattaki da ya yi har fadar Bila da Ghana da suke da shugaba Tinubu, ana ganin kamar miƙa wuya ya yi.
Zai iya miƙa wuya kuma zai iya wato ja da baya idan ya yi lissafin cewar mafiya yawan da yake ribata a siyasance, ma'ana matasa, wato idan ya fahimci cewar za su iya karkata a umarnin da wato zai ba su. Saboda haka ba abun mamaki ba ne a ji ya koma jam'iyyar APC kuma an biya masa buƙatar da yake so a biya masa. Dole yana da bukatu da yake so a biya, kuma wayannan bukatun wajibi ne a biya masa idan ana so ya yi abin da ake so ya aiwatar. Sannan kuma zai iya subuce musu sakamakon cewar idan ya lissafi ya ga cewar maganganun da ko jan hankalin da zai wa ajin da yake ribata, in har middin mafiya yawansu ba za su goyi bayan subucewar da zai yi wa 'yan haɗaka ba, to zai iya haƙura da gwamnatin ya biyan haɗakar. Wannan lissafin haka yake.
Amma shigarsa jam'iyyar APC akwai masu hasashen cewa tamkar ritaya ne ga Tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda ana ganin dan fada ne ga shi shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Eh, ƙwarai zai iya kasancewa haka, saboda alhaƙiƙa idan ka duba za ga cewar har yanzu akan ganiyarsa yake, saboda yana da magoya baya waɗanda suke kuma kusan kashi 80 zuwa 90 dukkaninsu matasa ne.
To kaji kalaman Dr. Bati Bako kenan, masanin harkokin kimiyyar siyasa.
Kwarai da gaske.
Tabubakar, hannu guda kuwa Adamu Abdullahi Karkasara ne leko yana godiya a bisa yadda Kanawa suka tarbi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da ya kai jihar na ta'aziyya ga marigayi Alhaji Alhassan Ɗantata da ya riga mu gidan gaskiya. Alhaji Aminu Ɗantata kenan.
Na'am, Aminu Dogo. To Allah gafarta mishi. Ai kaga dole ne su godiya da wanda aka ce shugaban ƙasa ya taso musamman ba don ziyaran aiki ba wani abu ba ya kaza zo ta'aziyya, kaga abin godiya ne.
Karkasara ya ce Kwankwaso suna ta liƙewa sai ya mule jam'iyyar APC, su kuma ba sa buƙatar sa jam'iyyar saboda suna da nagartattun 'yan takara da za su zo su yi wajen da Kwankwasiya da tawagarta.
To kafa ya cika baki. To amma to bari mu gani. Eh.
Mai girma shugaban ƙasa ya juna jin daɗinsa da farin cikinsa yadda mutanen Kano kwansu da ƙwarƙwatarsu, masoya da magoya baya irin su Sanata Barau Jibrin suka fito da al'ummarsu loko da saƙo, birni da ƙauye, don jin daɗi da nuna Bola Ahmed Tinubu cewa lallai jam'iyyar APC a cike take dam. Kuma 2027 mai girma Sanata Barau Jibrin ya ci alwashi zai tsaya tsayin daka tare da sauran jigajigan mu su haɗa kai wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya maimaita kujerarsa ta shugaban ƙasa. Mutanen Kano kuma suka dage cewa 2027 burinsu Sanata Barau Jibrin ya zo ya zama gwamnan jihar Kano, wanda zai zo ya kori wannan baraɓaɓuwar da lalata dukiyar mutane da kassara 'yan kasuwa da wannan gwamnatin take mara amfani, wanda ta sa shugaban ƙasa hankalinsa ya da jikinsa. Duk irin cusa kan nan da madugun nan nasu yake yi, lallai sai ya shigo jam'iyyar nan ta APC, wanda mu kuma shigowarsa jam'iyyar APC baya zai mai da mu. Mutanen Kano da 'yan kasuwa sun ɗana wa gwamnatin nan lokaci suka jira su rama abin da ta yi musu. In ya da cikin mu da muke sa rai za mu samu ƙuri'a kusan miliyan 2 a jihar Kano ta gwamna kare ta shugaban ƙasa mu samu miliyan 2.5, in ya shigo bai fi mu samu ƙuri'a 500,000.
To kaji kalaman Adamu Abdullahi Karkasara kenan daga jam'iyyar APC da yake cewar ba sa maraba da shigowar Kwankwaso domin a siyasance za su iya yin wuji-wuji da shi a zaɓen 2027.
Ta, da shi ke da Allah kai mu lokacin mu ga shine tabbatar mana. Allah kai mu lokacin.
Allahumma amin. To su kuwa al'ummar garin Nariya korafi suka shigo da shi dangane da yadda suke zargin gwamnati ta yi watsi da aikin hanyar su tsawon shekara da shekaru, suna ta kokawa da suke ganin lokaci yayi da gwamnati za ta tabbatar an gyara wannan hanyar, in kuma ba a gyara musu wannan hanya ba akwai yiwuwar fa za su tafka da amana siyasa.
Kaji, ai kaji, a gaskiya sun daɗe suna ɗan tabawa gaskiya, tunda ka ɗauka tunda Kabala ka zaga ka shiga cikin Rigasa hanyar nan tafi, ai sun daɗe ana wahala.
Gaskiya ne.
To Allah sa gwamnatin ta kalle su.
Kuma yana da kyau gaskiya gwamnati ta duba ta gani akwai buƙatar a nemo ɗan kwangila a tsawatar masa, in ma za a ƙwace ne a ba wani, tunda su ma dai jama'a ne kaman kowa kuma suna son gwamnatin, sun nuna cewar akwai buƙatar fa za su ma su fice daga jami'ar APC idan an zo zaɓe za su mai da biki amma wata jam'iyya. To kaga gara gwamnati ta yi maza maza ta yi maza maza ta yi wub da su kar su kubce mata.
Kwarai da gaske, wannan tarin ƙuri'u in suka tafi akwai matsala.
Babba ma kuwa.
To Allah sa a gyara.
Amin amin.
Sunana Idris Aliyu daga Nigeria. Dalilin taruwa da muka yi akan musamman ita wannan hanya tamu, wacce wannan hanya ita ce hanyar shiga da ficin mu a wannan unguwa ta mai albarka. Tun a baya mun jajirce da mu da iyalanmu da kannanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya muka ba ita wannan gwamnati goyon baya, saboda mun ga ayyukan da suka ɗauko na ci gaba tun a lokacin tsohon gwamnati wacce ta ƙarƙashin ma Nasiru El Rufai, musamman mu wannan hanya ta daga Kwanar Bishara zuwa Kabala Junction. Wannan hanya ce mai ɗimbin albarka wacce take ɗaukar al'ummomi da yawa. Kuma dukkan wannan yaruka musamman a siyasance idan abu ya zo sukan duba waye ke ƙaunar su da wanda ya kawo su gaba a wannan yanki nasu.
Wannan gaskiya ne.
Ita wannan gwamnati APC mun ba da gudunmawa 100%. Har yanzu mun yi koke, mun yi koke, mun yi koke, mun yi koke ta hanyoyi daban-daban, social media, WhatsApp ne, Instagram, Facebook, Twitter, duka yan jaridu duka mun yi wannan magana, amma har yanzu abin da ya kama ba a san muna yi ba. To a gaskiya mu a shirye muke, tunda mun ga abin da ya ƙi ci ake cewa, kuma a kwanakin baya mun ga an dan zo da wasu yan motoci ƙwaya ɗaya zuwa biyu, an dan fara wani tada ƙuri'a daga Kabala Junction zuwa bakin police station.
Ya Kabala.
Ya Kabala ne kawai. Kwana ɗaya kwana mun ɗauka aikin yara har mun fara murna. To kuma sai muka ciki ko Allah an kwashe wani motoci gaba ɗaya ba su ma a gurin, shi yaudara ce. Wanda ke Ba ake ci gaba da yi ba.
to aikin aka ci gaba da yi ba.
Ko yanzu kai dan jira an ka je ka za ga abin da ke faruwa a gurin.
Gaskiya.
Alhamdulillah. In kuma su ji ba, to gaskiya a shirye muke Basu mu tafi inda muke ganin gaskiya ibi za
Gaskiya mu za mu bar wannan jam'iyya idan
Sunana Bukar Modibo a Nariya. Ƙara kira zuwa ga wannan gwamnati, kowa ya sani kuma wannan hanya tsakani da Allah muna cutuwa. Ga guri ya lalace, ga ƙura kullum, akwai abin da Bature ke cewa hazard. Kullum sai an kai mutane asibitoci ana ta fama da rashin lafiya da tari kullum, yara tari. Don haka ko saboda haka a duba a gani, ya kamata a yi mana adalci a gyara mana wannan.
Ku yankin Rigasan nan da Nariya gaba ɗaya ba abin da kuka shaida ne?
Har yanzu mu dai ba za mu ce ga wani abu da muka shaida a kai ba.
To kaji kalaman mutanen Nariya kenan da ke karamar hukumar Igabi da ke kokawa yadda suke zargin gwamnati ta yi watsi da aikin hanya da ke yankin nasu, da suka ce matuƙar dai ba kammala wannan aiki ba to tabbas za su tafka ridda amma na siyasa.
Siyasa. To Allah ya sa mu dace.
To Malam Bakar, a hannu guda kuwa ka san a yan kwanakin nan tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa Honorable Muktar Baroni ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya ce za su rungume sabuwar tafiya domin ganin sun kai jam'iyyar ƙasa zaɓen 2027. To a yan kwanakin nan magoya bayan jam'iyyar ne, musamman magoya bayan Baloni, su ma suke tafi cewa daga jam'iyyar APC, suna bayyana cewar suna nan tare da Baloni kafarsa kafarsu.
To, wato duk inda ya dinkara suna nan kenan. To Allah ya tabbatar da alheri.
Allahumma amin.
Sunana Nura Ibrahim Ada, wanda ake malakabi da Sarkin Yakin Uba. Tunaninmu a baya za a ci gaba da ayyukan alkhairin da aka fara, sai daga baya sai muka ga an maida 'yan wankiya ne kawai. Zaka ga cewa duk waɗansu project da ake yi a da, a yanzu an bar yin su. Ce banda an rina ma ɗan Kaduna wa yau a zo a ce wai kamar hanyar da ta tashi daga Kabala zuwa Barnawa, ka zo ka ce mun wai kashi 30 aka yi, ai ko gadan nan tafi ƙarfin kashi 30. Mutane na ji suna gani.
Amma ba ka ganin gwamnan da ya faɗa haka yana da hujjojinsa a matsayinsa na lamba da?
Menene hujjarsa? Gada ake magana. Ka faɗan mun a gaba ɗaya Kaduna yanzu shekara 2 da wani abu, faɗan mun gada ɗaya da yi, babu ita.
Ga ayyuka nan yana yi a
Ba mu gani ba. Ga dai aiki can wanda aka ce an fara, aka zo aka yi ground breaking na ɗan bushiya wanda ya shiga keke da sauransu. Ina challenging naku cewa yau ku je ku bi hanyar ku gani, shin tun da aka fara ta kusan shekara ɗaya a ina aikin ya tsaya? Zaka ga cewa ko cikin tsakiyar garin ɗan bushiya bai yi ba.
Amma al'ummar da ake ma aikin an ji suna fitowa suna gode ma mai girma gwamna.
A'a, wanda aka biya zaka ce, ba al'umman gari ba.
Idan ka ce an biya su, wannan zargi ne.
A'a, ba maganar zargi ba ne, ai gani ya kori ji aka ce. Maganar da ɗan uwana ya yi game da wannan titin na Fulani Road, ina gani yan jarida sun zo an yi interview da mu, muna gyara kan titin da kanmu, mu muke fita mu gyara titin. A matsayinsu na shugabanni, titin nan shi ya tashi tun daga Urban Shelter ya je har asibitin Kyauta, amma a yau in za ka gangara akwai wurin da motar ka ba za ta shiga ba.
Yanzu menene matsayin ku kenan?
An daina. A matsayin mu shine na cewa kafar mu kafar ka Baloni, inda Baloni ya tafi mu ma muna nan muna bin shi. Idan ya koma jam'iyyar mai alade ne, muna tare da shugaba Baloni, saboda Baloni lokaci ɗaya muka je muka gan shi, muka kai mai kukan mu ga matsalar mu, wallahi tallahi ba a yi na biyu ba ya ce ku tafi an yi solving muku problem ɗinku. Kuma ba a kai sati ɗaya ba muka zo muka gani a ƙasa. Yau a cikin garin Millennium City, ka je ka zagaya ka yi survey ɗinka a matsayinka na ɗan jarida, ka fito mana da mutum 10 wanda yau za su ce suna yin APC, babu su, saboda kowa ya dawo da kiyansu.
Baka ganin wasu ka iya cewa sabuwar tafiyar da kuke cewa za ku bi gaibu ne, wanda ku bi gwamnati mai ci?
Ai gaibu ne a yanzu, ita muka gani yanzu, saboda haka shi yasa muka ce sabuwar tafiya. Mu da muke ciki APC a da muka dawo mu rakiyanta muka ce ba mu yi, saboda mun riga mun ga cewa sun koma yan wankiya, mu kuma ba mu tare da yan wankiya. Shi yasa muka zo muka kira ku don mu tsaya mu faɗa muku, ku faɗa ma duniya. An zo hatta makabarta an yanka ta, ko ina yankawa ake yi yanzu cikin Millennium City. Da an zo zaka zo ka gani wane ya zo ya ce ai an ba shi allocation, wane ya zo ya ce an ba shi allocation, filayen bayan Allah. To mu muna kira ga gwamnati cewa ta ji tsoron Allah. Mun mata biyayya iya biyayya, amma akwai inda aka ce za a farrake, wanda a yanzu shugabanmu Baloni shi ma ya dawo rakiyar 'yan wankiya. Daman jira muke yi, mu kuma mun bi shi.
To kaji kaɗan daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC da suka bayyana fice wasu daga jam'iyyar tare kuma da mubaya ga shi tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa Honorable Muktar Baloni da suka ce kafarsa kafarsu.
Kwarai da gaske. Eh, to Allah ya sa dai tafiya ta yi kyau. Mu fatan mu kenan a koda yaushe.
Eh, Allahumma amin.
To shi kuwa Honorable Engineer Sani Ɗanbarno da ke a matsayin guda cikin jagoran wata ƙungiya da ke bayyana cewar Uba Sani sau biyu ne. Bullai yana yabo bisa gidaje da gwamnatin jihar Kano ta samar da haɗin gwiwa gwamnatin tarayya wadda za a raba wa masu buƙata kyauta, musamman 'yan gudun hijira, da ya ce wannan abun ayaba ne ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske. To, ai abun ayaba ne. Domin dai aka ce an samu talaka roman dimokuraɗiyya, ai abun ayaba ne.
Sannan ɗan Borno ya yi tsokaci dangane da yarfin siyasa da ake wa jagoran siyasar jihar Kaduna a jam'iyyar APC dangane da wasu zarge-zarge da aka bijiro da shi na batun sayo motoci da abubuwa daban-daban, da yake kira da shi shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajuddin da lalle fa ya sako Elda Haji Sambo ya faɗo Kaduna domin a samu a yi wannan yaƙi na ganin an zauna, in ma za a yi keke da keke ne, a tabbatar dai cewa waɗannan zarge-zarge ba gaskiya ba ne.
To shikenan, to Allah sa shi kakakin majalisa sako Elda ɗin, domin sai ya ɗauko sulkensa ya rataya a fito a shiga fagen fama.
Allahumma amin.
Bisa ayyukan alheri da ake jiya, kaga an ƙaddamar da gidajen Qatar, wadda gidaje ne masu tarihi wanda aka raba wadda suka samu matsaloli na bandits wanda suka kore su a gidajensu da waye. Kaga wannan taro na jiya yayi kyau, a manya-manyan mutane irin su chief security advisor sun zo da manya-manyan mutane. So kaga wannan abun a jinjina mai girma gwamna ne bisa wannan gidaje da ya raba wa talakawa kyauta da haɗin gwiwan Qatar. Kuma a jiyan, saboda yadda aka yi taron, karamar hukuma ne na cikin local government. Mun gode wa al'ummar cikin yadda suka fito kwansu da kwarkwata suka tabbatarwa da mai girma gwamna ya ajiye musu dan takara mai kyau, Honorable Phillips Bagudu, ya je ya bacci ba sai ya kamfen ba, albarkacin ayyukan da yake, saboda ya tsaye dan takarar da ake so, Honorable Phillips Bagudu. Ranar August 16 ga wata za su fito su kada kuri'a, kuma za a zaɓi Bagudu shine dan majalisar tarayya da ikon Allah, albarkacin ayyukan da mai girma gwamna ke yi a cikin local government.
Amma yanda kuke yaban gwamnatin nan, injiniya, ana ganin abubuwa na ƙara fitowa fili, ana ta bincike-bincike da takardun da ake fitarwa, ba ku gani ba?
Wannan takardu wanda yan adawa jiya suka yi ta surutu, na ji wannan adawa na cewa wai gidajen ma ba ko sisin jihar Kaduna ba ko kai, saboda hasada da bakin ciki. Ko da ke mu a Kaduna ba mu da yan adawa sai dai yan bakin ciki.
Maganganun da aka fitar a ciki na maganar sayan motoci da kwangilar da ake bayarwa ma na makusantan gwamna ake ba.
To motocin ba a gansu ba ne? Ai babban kuskure shine ka ba da kwangila a ki. Akwai kwangilan da gwamna ya bayar wadda ba ya jihar Kaduna ba. Daga zuwan shi da fa ana fitar da kudajen ne ba a kwangila. Yanzu ko ƴaƴan cikin shi ya ba, balle ma shi ai bai da ma da yake kwangila. A wancan gwamnati lokacin ɗan Rufa yake gwamna, dan shi ba dan kwangila ba ne. Me yasa mutane ba su fito sun yi magana ba sai yanzu a dinga cewa yana ba kannan shi? Ba laifi ba ne, tunda in ma ya ba su ai suna yin aikin kuma suna mai inganci. Doka ta bashi ya ba wanda ya ga dama, matuƙar za a yi aikin to kuma ana aiki. Saboda haka muna jin mai girma gwamna bisa ayyuka alheri da kake yi, sai yanzu saboda an ga mai girma gwamna duk kwangilan da ya bar ana yi shi ne ake bakin ciki da shi.
Amma ba ku ya kare kanku a wannan takardu da ake fitarwa na zarge-zarge.
Abin da nake so ka gane shine takardu ne na sharri.
Waye zai wanke
Yanzu a wannan gabar ina kira ga shugaban majalisar tarayya na uku, Iyan Zazzau Abbas Tajuddin, da ya gaggauta turo Yahaya Sambo ya da Kaduna ya zo ko ya yi awa ɗaya, domin irin wannan tsofin yan adawa Yahaya Sambo ne zai iya maganin su, shine sa'an su a adawa da suke yi. Saboda haka muna kira ga mai girma Tajuddin ya yi magana da Dr. Yahaya Sambo dan ya zo jihar Kaduna ya ci gaba da yada manufofin gwamnatin jihar Kaduna da kare ta, saboda can gwagwarmayar da Jisambo ke yi da Yarba da Inyamurai, Iyan Zazzau yana da wasi da yawa. Amma yanzu a nan jihar Kaduna muna buƙatan ire-iren su Yahaya zo sai
Kun yi sojan haya kenan ko me?
A dama namu ne shi ai, me magana sojan haya? Ai dama namu ne. Ba mamaki akwai wasu hakokin shi ne da wasu saboda ba sa tare da shi ko kuma saboda wani dalili suka hana a biya shi. Amma yanzu mun tabbatar da mai girma gwamna zai duba wannan abu na Yahaya Sambo a matsayin shi na media consult, mu haɗa kai da shi mu ci gaba da yaƙan yan adawa, domin yan adawa nan yanzu ana amfani da wasu abubuwa na cikin gida ana mana adawa.
To kaji kalaman injiniya Sani Dan Borno, jagorar wata ƙungiya da ke bayyana cewar Uba Sani sau biyu ne a jihar Kaduna, da yanayin kalamansa.
To haka yake. To Allah ya samu dace.
Allahumma amin. To su kuwa mutanen karamar hukumar Birnin Kudu da Boji godiya suka yi gwamna Dan Moɗi a jihar Jigawa bisa yadda yake gudanar da tarurruka na town hall meeting a sassa daban-daban. Wato town hall meeting din ana yin sa ne sassa daban-daban na jihar Jigawa domin a ji koken al'umma da suka ce wannan abun ayaba ne ƙwarai da gaske, kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu a gwamnatin Dan Moɗi.
Haka yake. To bari mu ji abin da zai ce.
Muna yi wa mai girma gwamna da dukkanin jami'an gwamnati bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya. Muna ƙara yi wa gwamnati fatan alkhairi bisa aikace-aikace da ta yi mana. Zan yi amfani da wannan dama mu kuma nuna alhininmu mu al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram bisa rashin tsari da kuma rashin haɗa kan 'yan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Gwaram ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar, wato Profesa Salim. Idan ka duba abubuwan da suke faruwa yanzu a Gwaram da kuma dalilin Kawo shi shugaban karamar hukuma, wato Professor Salim, gaba ɗaya an sauka daga manufa, an sauka daga layi. Misali, a taron gwamnati da jama'a da aka gudanar jiya a karamar hukumar Gwaram, tun daga Sara har izuwa Kila har izuwa sabuwar Gwaram, wato mazaɓar Zandan na Gogo, har cikin Gwaram headquarter, babu wani billboard ko kuma wani bana da yake ɗauke da wani hoto saɓanin hoton shi mai girma gwamna da kuma shugaban ƙaramar hukuma, wanda wannan yana nuna cewa shin duk irin gudunmawar da shi deputy gwamna ya bayar a wannan jam'iyyar aka kafa wannan gwamnatin bai kai a sa hotonsa ba? Shin a tunda mu a wannan zone ɗin Jigawa Central ba mu da zababben sanata, amma muna da jagora Malam Bala Ibrahim Mamsa, duk irin gudunmawar da SSG Bala Ibrahim Mamsa ya bayar a wannan jam'iyyar aka kafa gwamnati bai kai a sa hotonsa a jikin
To kaji al'ummar ƙana hukumomin Birnin Kudu da Boji kenan ke ba wa gwamna Dan Moda bisa ziyara da yake kaiwa ƙana hukumomi daban-daban yana jin koken al'umma.
Haka yake, dama akan ce ayyaba kyauta cikwici.
Kwarai da gaske. To Allah samu dace.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To duba da lokacin da aka ɗibar wannan fili ya riga da ya karato, ina ganin a nan za mu ja linzamin shirin sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To Allah shi kai mu.
Allahumma amin. A madadin abokin aiki Baban gida Abdullahi nake cewar sai wani makon idan Allah ya kai mu daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Abubakar Umar.